أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأكياس. وبعد، shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to ƙala sai shi Sham'una ya ce ma sarkin nan, akhrijhuma, hitar da su, ujadiluhuma, in yi jayayya da su laka gare ka, in hujjace su, wato ya kasu gane ba su da wayo. Faja'a, nan take sai aka zo da su, sarki ya umarni, shine shugaban ƙasa ya umarni aka zo da su. Ƙala, sai shi Sham'una ya ce lahuma gare su, shin antuma tadda'iyanani to anna ilahan, shin ku dai wanda kuke faɗa lalle akwai wani Allah samma cananka gairu alihati hazal malik, ba allolan wannan sarki ba, kuke faɗin haka? Akwai wani Allah can ba allolan wannan iyaka mai shugaban ƙasa ba? Ƙala na'am, suka ce mu muka faɗa ka, muke faɗa haka. Suka ce hazihi, waɗannan allola da kuke faɗi, wai sarki yana da su, shugaban ƙasa na da su, laysat bi alihatan, ba ta zama wato iyaka da allola ba, ba su zan abin cancanta da bauta ba, duk ƙarya ce. La tadurru, wannan ba ta cutarwa, in lam ta'budha, in dai baka bauta mata ba ta cutar da kai. Wala tanfa'u, kuma ba ta amfani in abattaha, in ka bauta mata. Duk shirmen banza ne iyaka na babu tasiri wato iyaka ga waɗannan abubuwa. Ƙala, sai shi Sham'una ya ce masu, hal indakum aya, shin wai ko akwai wata alama wadda za ta nuna wannan magana da kuke faɗi iyaka gaskiya ne? Magana ku wato iyaka kuke bisa gaskiya ba sarki ba. Tazharaniha, da wannan ayar da za ku bayyana mana ita lil maliki, wato iyaka ga sarki, sarki ya tabbatar da lalle wannan abin da kuke faɗi shi a gaskiya, wato iyaka abin da yake saman shi iyaka kuskure ne. Akwai? Ƙala na'am, suka ce akwai wannan abin. Mun san wato iyaka tun daga farkon duniya har duniya ta ƙarshe babu likitan da, duk ƙarya ce, ba wanda likitan da zai iya warkar da akamahu wanda aka haife shi da makanta, ya mayar da shi mai gani. Kowace irin cuta ce ta duniya ba ta gagarar mu, za mu mai da mutum lahiyayye kamar yadda iyaka Allah ya yi shi, iyaka mu muna iya yin haka da kuturu. Nubri'ul akmaha, muna warkar da wanda aka haife shi yana makaho, balle ma wanda ya makance da baya. Wal abrasa, da kuturu wanda yake kuturtar shi kumbura jiki take duk ta faffashe. Wal ajzama, da kuma wanda ke ƙiƙilewa. Daga nan fa utiya bi akmaha, sai aka ce to a tsaya a gani, bari a gani. Duk aka kwaso. To balle zamanin Annabi Isa haka Allah ya taya mutane, sai a haihi mutum gaba ɗaya wani bi bai da ƙafafu, ko gaba ɗaya wato ya kan shi ya koma kamar ƙotar gatari, babu wato ya kame sai dai baki, amma babu wato ya ka komai baki ta har ta bakin nan yake shiɗa, bai ji bai gani bai komi. Amma da an kawo shi nan take wato iyaka sai su mai da shi iyaka mutum kamili daidai mai cikakken halitta. Sai aka zo musu da akmaha, fa abra'ahu, sai suka warkar da shi. Wa utiya bi abrasa, aka zo musu da kuturu, kazalika, nan take iyaka suka warkar da shi. Ta duk daga nan aka kama kawo marasa lafiya. Duk marashin lafiya wanda ta gagara ta buwaya, da an kawo shi nan take sai su warkar da shi fes, kuma ya koma ba magana iyaka mai rashin lafiya ta dawo. Faƙala lahumul maliku, sai sarki ya ce gare su, Huna gulamu, ya ce akwai wani yaro can, mata munzu sab'ata ayyamin, ya mutu tun kwana 7. Wa kana abuhu ga'ibun, uban shi ya zan yana fake, bayanan ya yi tahiya. Ni kuma uban shi amini na ne, ina ji da uban shi, ga yaron ya mutu kuma ba ni son yaron na aure shi ba tare da uba ne ba. Shi kuma uban nan, wannan yaro da ya rasu, walaysa indahu illa huwa, kowa ba shi ne sai wannan yaron. Wa ana an ta zuba bahu, ni ina jiran uba ne, lana tafi na hudun mu bunne shi mutum da shi. Shin yanzu ku takdara ne wato ala iyaihi, kuna da iko akan ku raya shi? Duk mu mun san wato ya ka allolin mu ba su yi haka, kuna yawa. Ala suka ce na'am, amma nan zuwa sai mun diba mun gani. Aka kwashe su aka kai su ga mataccen nan. Fadakala alal mayitu, suka shiga kan matacce, wasara sai suka koma yadda uwa da suna ta addu'a, wa Shamu'una da u, shi ma Shamu'una yana yin addu'a ma mata da su. Hatta asabi, har yaron nan da ya mutu, kamu sai miƙe zaune. Bayan ya miƙe ya tashi yana ya kewaye ya kewaye, ya ka sarki na kallo. Aka yi mai magana ya magana, ya tabbatar da lalle wato ya ka tashi. Yaro da ya tashi shi ma sai ya koma cikin layin manzanni yana gargaɗi. Wa ƙala ce ashhadu anna la ilaha illallah, na shaida ba wani wanda ake bauta ma da gaskiya sai Allah. To kaga wannan ita ce fasarar amawa, kamar a ce ya kai yaro ita. Ko na shaida ba wanda ake nufi cikin zuciyar shi ya ka hakikatan duk abin da wato ya ka dan adam zai yi, wato ya ka ya nufi wani abu a cikin zuciyar shi in ba Allah ba, Allah ɗaya ne zai ake nufi akan. Ko wato ya ka alal misali ta maftuhai, ba wani abin samu da gaskiya wato ya ka duk ba wani mawjudi ya ka hakikatan da gaske in ba Allah ba. Wa anna Isa rasulullah, hakikan Isa manzo ne na Allah. Wa anna as-salasa, ya ce hakikan waɗannan guda uku ɗin nan, rusulu, manzanni ne na rasulullahi, manzon Allah. Yace wa hadhihi alaha, ya ce waɗannan allola da kuka yi kirkire kuka yi bauta musu, a sanamun gumaka ne. La ta lurru, ba ta iya cutar da kowa, ba ta cutar wa in lam ta abu in baka bauta mata ba, duk ƙarya ce. Wala ta nafa'u in abatta, hakun ba ta yin, ba ta amfanarwa in ka bauta mata. La tastahiqqul ibadata, ba ta cancanta ya ba ta cancanta ibada biyo jahin min al-awjuhi, da huska guda daga cikin huskoki, domin ita wato ya kai ta ma babukaciya ce. Yaron nan shi ya huɗu haka. Wai shi sarki ashe yana nan yana saurari da magana yaro. Alamaluku, shugaban ƙasa, ta farkar sai tunani. Ala ya ce hum isnani, ya ce aka sai sarki ce to waɗannan ai mutum mutum biyu ne. Wo shi ko wannan yaro ƙala ya ce salasatu, to man huwa as-salisu, waye da uku? Ƙala Sham'unu, sai Sham'unu ya ce kai, ni dai manzanni su biyu na sani wanda suka ce ya kawo Isa ya aiko su. Kai ka zo ka ce ya ka to ya ka uku, to na da uku faɗa mana shi inji. Kai yaro sai ka ce Sham'unu huwa as-salisu. Ya ce ai Sham'unu shine na uku, ai Sham'unu nan da kake ganin shi manzo ne gare ka, kai kawo shugaban ƙasa gashi ya ka almisali tun kana jin labari ne har ka tashi wato ya ka bashi makamai, ka bashi maratibu, ka bashi darajoja, har ya kai ya dawo wato ya ka ƙarƙashin ka, yana daga cikin duk abin da ya faɗa ma ka inganta, har ya koma babban aminin ka. Kuma a zo a ce wato ya ka shi manzon Annabi Isa ne. To in ya koma manzon Annabi Isa, to shi ba aminin shugaban ƙasa ba ne. Don shi shugaban ƙasa tsoron Annabi Isa yake, yana da allola ne. Annabi Isa ya zo ya ce ba wani Allah in ba mi wato aka Allah ba.
To daga nan Shamuna wato sirri ya bayyana, kaga yana ɓoye kai na yi ba san martaba tai ba, to sirri ya bayyana. Shamuna lam yajid buddan, bai samu makawa ba an ya zahara lahu amrahu, da zai bayyana da al'amari ne, dole sai bayyana da al'amari ne, don ba yadda za shi. Ala lahu, sai ce kai Shamuna, kai ma manzon Isa ne? Sai ce gare shi na'am, ana rasulu Isa, lallai ni manzon Isa ne. Ce a kuma ka sani yau sarki sai aka yi irin na Fir'auna, wato aka da mai Musa. Wa ad'uka ila dinillahi, kuma ina kiran ka zuwa ga addinin Allah. Kai sarki ka mai da wato ya kashe Shamuna babban jijjigen amini wanda yake aka duk ana zuwa wurin gumaka ana musu sujada ana musu ibada, sai gashi wato aka ya zo ya ce wai sarkin yana kiran shi aka zuwa abota ma Allah. Kamar yadda to aka me Fir'auna ya zo ya ce aka yadda Musa ya ce lallai ni manzo ne da mu biyu manzanni muke zuwa gare ka. Yace da kai da ya ce da Haruna, ya ce wani Haruna ce ga ni kusa da kai. Sai Haruna kawai ya tsalle wato ya baro kujera ya kai yana mamaki, shi ko Haruna su biyu ne na daman shi, Haruna shi ke hagu ga Fir'auna, Hamana shi ke dama, su biyu ya yarda da su ga duniya. Haruna sai ya tsalle ko ya zo ya ce ya kawo shi. Sai Fir'auna ya ƙara ya ka tsora cewa ya hirgita sosai, ya ga wanda ya amince mu 100% yau ya koma cikin babban mai. To haka ya ka kai da wannan mai sarkin. Sarki ya riga ya yarda da wannan 100%, wai kuma yanzu ya sauko yana cewa shi wato ya kama manzon Isa ne. Na sa'u ya mai nasiha ya ce bari in gaya ma ya ka sarki, duk wannan da kake ganin daular banza ce kaza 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 kaza. Wato kan wannan iyaka abu ya ɗauke ka, wato iyaka ka ce wai ba za ka gazganta mu ba, kuma ba za ka gazganta wato iyaka Isa ba, ka halaka. Ya ta mai nasiha. Daga nan ya ta mai nasiha sai zan kawo bai ma tsoron sarkin. Anan yumir bihi, daga nan bai gazganta da shi ba. Ya ce kai wannan dai duk shirye-shirye ne, wani abu kuke ne. Bar ba haka ba, katala sai kashe rusula Rasulullah, sai kashe manzannin manzon wato Allah. Shi Isa shine manzon Allah, su ko wancan manzannin Isa ne, sai kashe su. Wa qatala Habibun Najjar, ya ce to shi ma Habibun Najjar ai ba magana aminci tsakanin na da shi, ya kashe shi. Allazi amana bihim awwal amr. To ashe ba wannan yake ne ba. To ka san da suka fara zuwa ga binnin, sun haɗu da wani makiyayi suka kira shi zuwa ga me Allah, shi ya fara gazgantawa da su, sai kuma ya kashe wato ya kan Habibu Najar. Shi Habibu wato ya kan Najar, allazi amana bihim shine wannan da ya gazganta da su awwala marra, shine awwalul amr. Fa halakahum Allahu jami'an, daga nan su dukkan mutanen Antakiya daga nan sai Allah ya halakar da su gaba ɗaya. To su mutanen Antakiya yadda Allah ya halakar da su dalilin da ba su gazganta da manzon da aka aiko musu ba. To shine Allah yake wato mutanen Makka jan kunne, ma'ana duk al'umma iyaka Rasulu yake musu iyaka jan kunne. In ho ba su sallama ba sun bi sun imani da iyaka Rasulu, za a halaka su kamar yadda aka halaka wato mutanen Antakiya. Tilka alƙarya allati hiya Antakiya, haluha halinta halu ahlul Makka, wato halin mutanen Makka ne. An aiko musu da manzo wato ya kama su gaskanta da manzon ba. Al'ana idza lam yu'minu, a yanzu idan mutanen Makka ba su sallama ba, ba su yi imani ba bir rusul da manzo, bir rusul da manzo sallallahu alaihi wasallama, fa sayahlukuhum Allah, da sunan Allah zai halaka su. To mutanen Makka fa ahlakahum yawm Badar, sai Allah ya halaka su ranar Badar. Duk wani jijjige jigo wanda ake ji da shi akan ranar Badar, mutum guda kaɗai ya tsira, shine iyaka Sufyanu. Shi kuma abin da ya tsirar da shi wato iyaka azaliya ta Allah, tun cikin azal Allah ya rubuto shi sa'idi ne.
Amma ba a taɓa samun wanda ya gaba ba da ƙiyayya ga ar-rasulu wanda ya ƙi shi ruwa ƙoƙo. Duk Abu Jahilci aka almisali suna ne, amma bai kai shi ba. Amma shi kaɗai ne ran nan bai halaka ba, kuma da shi aka je yaƙin. Sannan kuma duk wani wanda ke ji da kai ne shaidani kahuri wanda ya kai ya ƙasaita, kuma aka zo aka kame shi ga hannu. To kaga Allah da yake bai nihin ya halaka jama'a iyaka a rasulu duk gaba ɗaya, amma duk shaidanun sai da aka gama da su ranar Badar.
فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
To ƙalu sai suka ce, su waɗannan manzanni na Annabi Isa da suka zo ga wannan iyaka mutanen Anɗakiya, har al'amarin nasu ya bazu kai ga shugaban ƙasa. Suka ce, inna lalle mu mursaluna abin aikowa ne ilaikum zuwa gare ku. Hakikatan, kaga ba su kawo wato ya kawo harafin takiri ba guda. Sai dai guda kada suka ce inna lalle mu ilaikum gare ku kawai muka zama wato mursaluna abin aikowa. Ba ga wasu ba gare ku dai aka kawo, kaga suka yi hasau. Ƙalu daga na wato ya ka su kuma ba da za su mai da masu da hujja, suka ce ba mu yadda ba. Ma antum ku ba kowa kuke ba, ku ba ku zan ba. Illa basharun sai dai jiki ne adamiyun ko ya ka ba ɗan adam. Misaluna irin yadda to ya ka muke, saboda haka fala maziyatu wato lakum alaina. Ba wata maziya wadda ta tabbata lakum gare ku alaina iyaka akan ku, balle wadda take har za ku cancanci a ce iyaka manzanci wai ga manzo wato iyaka na mai har a ce iyaka mun bi ku. Daga nan suka ƙara ce musu kuma ku sani Ar-Rahman mai rahama ma anzala min shay'in bai saukar da wani abu ba min wahayin samawiyyan daga wani wahayi wanda yake iyaka samawiyyan wanda ya hito iyaka ga Allah. Ko kaɗan ba wannan magana, duk ƙarya to kuke yi. Suka ƙara ce mashi kai in antum ku ba ku zan ba yadda muka ce illa basharun sai dai jiki ne adamiyun kuma ɗan adam misluna irin yadda muke wa la maziyyata lakum alaina ba wata wato maziya gare ku wato ya kaga bisa gare mu illa taqribuna sai dai kawai ƙarya kuke fidda awar risala a cikin wato ya kada wai manzanci kuna cewa iyaka wai manzon wato Allah ya aiko ku, to ba mu yadda da wannan ba. Ƙalu daga nan wato ya ka sai manzo suka ce to ina ruwanmu da a ce iyaka ku ku shaidi mu manzo ne. Rabbana ku sani Ubangijinmu ya alama ai shi Ubangijinmu yana sani. Inna lallai mu wato ya kana mursaluna wallahi abin aikowa ne ilaikum zuwa gare ku kadai, ko wato ya ka ilaikum zuwa gare ku kawai ne da mursaluna wallahi muka zan abin aikowa. Ka suka kazo suka ƙara musu iyaka mu'akkada to iyaka gwargwadon yadda suka zo suka kore wato iyaka me manzancin. Lamma akkadu fi takzibihim yayin da wato suka akkada a cikin ƙaryata su da nabi, akkadu fi isbatil haqqi sai suka wato ƙarfafa a cikin tabbatar da gaskiya indahum gun su wato ya ka albasa suka ce inna ilaikum gare ku kawai wallahi muka zan abin aikowa ba ga duk wasu ba iyaka sai gare ku. Sun ƙara kawo wato iyaka ta wula mu ƙasa. Suka ce inna la mursaluna wai inna ilaikum la mursaluna. Kuma ku sani Babu wato iyaka da wata martaba da za a ce iyaka muna wani tasarrufi zahiri ko baɗini wanda za mu cilace ku. Dole wato iyaka mai ku bi. Wa ma alaina, komai ba shi wato iyaka gare mu wato iyaka na tasarrufi wato na kudura da komai, illal balagu, wato sai dai wato i da aike ga abin da wato aka aiko mu iyaka mu i da shi, ko mun faɗa muku gaba da guda, gaba da gaba mun faɗa muku. Al-mubin wato bai ni at-tabligu, isar da aike, ilaikum wato iyaka zuwa gare ku. To fa qad balaganakum, haqiqan mun isan muku wato ma ursilna ilaihi, abin da wato iyaka aka aiko mu wato iyaka da shi, ilaikum zuwa gare ku.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Ƙalu, daga nan sai kufarun nan suka ce musu, kai, da wannan surutu da kuke iyaka ya ishe mu. Mu ma ku sani illar da ta samu gare mu. Inna tadayyarna, mun samu ɗan gashi, bikum tare da ku. Muna cikin ni'imomi wato iyaka na duniya, komai na tahiya, kasuwanci daidai, noma daidai, kai komai wato iyaka duniya ɗinke, ba wanda ya san wato iyaka me raɗaɗin talauci da wani abu ne iyaka kuna zuwa iyaka duk abu ya barkace. In kad almadaru, yanzu dai ga ruwa iyaka yanke, shekara 3 ba a yi mana ruwa ba, kuma dalilin zuwan ku. Anna, ga barin mu, bisababikum, saboda dalilin ku. Kai la in lam tantahu, in har ba ku bari ba, an maqalatukum hadhihi, ga maganganun ku waɗannan guda biyu wato da kuke ne, walam taskutu anna, ba ku shiru ba wato ga barin mu, wallahi lanarjumannakum bil hijara, duk za mu jejjefe ku iyaka da doro, mu kakkashe ku, ku gudu ku ba mu wuri. Maganar manzanci ma bata taso ba, duk shirye-shirye ne. Azabun, azaba, alimun, mai radadi, mai zogi, wala yamassannakum minna, wallahi zai shafe ku da gare mu, kuma bakin gaskiya muke yi. Ka ko suka zo suka kawo musu mu'akkada da guda biyu, ga lamun rantsuwa ga nunin taukidi. Qalu, sai manzanni suka ce, a'a, da'irukum, ku sani ɗan gashin ku, shu'umukum wato iyaka ɗan gashin ku, ma'akum, yana tare da ku. La min qibalina, ba wai yana daga jihar mu ba, ko azzarra iyaka mai. Bisu itiqadikum, saboda mummunar wato iyaka aqida ku wannan abin ya same ku. Wa qaba'ihu a'malukum, ku wato da miyagun ayyukan ku wato iyaka wannan abin ya same ku. Amma mu wato iyaka ba da gare mu ba ne, kuna cewa iyaka ku jingina abu gare mu. Ayyun zukirtum, ku dai mun muku wa'azi, wu'iztum, mun wa'azantar da ku wato iyaka bima fihi sa'adatukum, ga irin abin da wato arzikin ku yake a cikin shi, yake arzikin ku yi tabbata fi a cikin sa. In ada'tum, idan wato iyaka kun yi da'a kun bi wato iyaka. To daga nan, amma gashi wato iyaka wa kafartum, kun kafirce. Gashi kun zo ta tadayyaruna wato iyaka kuna sa camfi iyaka bina da mu. Kuna cewa wato iyaka muka kawo ɗan gashi. Bal wato iyaka duk ba mu muka kawo muku ɗan gashi ba, ba haka ba ne. Antum, ku dai kuffaru. O mutane ne musrifuna, masu ƙetare alhadda iyaka, bi shirkikum, saboda wato iyaka da shirka ku, falizalika atakum shu'um. Duk wannan ne wato iyaka ɗan gashi ya zo muku iyaka, amma mu wato iyaka ba da gare mu ba ne. To ruwiya, an wa ruwaya an Rasulullah, kuma an karɓo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Man tadayyara, duk wanda ya camfi, kowane ne, annabi ya ce laysa minna, ba shi tare da mu. Komin sallah tai, sallah tai ta banza. Duk irin ibada tai da duk abin da ya yi camfi iyaka wato iyaka yayi na banza, don ya zalunci Allah. Duk wanda ya zan wato ya zalunci Allah, mi an makoma tai?
Kuna shirye-shirye abu ya ka, kuna shirye-shiryen abu, kuna gani zai yi, ana nan, ana nan, an kusa kai ƙarshe, sai ga wani ya zo. Suka ce tir, a'udhu billahi. Ai kawai da wani ya zo, daga nan harkar ya ka ta lalace, daga nan kuma abin har abada ƙi. Ai wani ya karo san na ce muku. Ai ni tun da na hangi wani ya ka abu ya lalace. To duk wanda ya ce ya kawo misali dalilin wai wani da ya zo shine dalilin abu kaza ya lalace, to annabi ya ce ba shi tare da mu kuma komai ibada ta yi. Don ya zalunci Allah, ba wanda ya isa ya bayyanar da wani abu in ba Allah ba. Shi ko wancan ya mai ƙazahi ya ce shi mi. Kuka zo wato kuka kama siyasa. Wannan gwamna na sama wato ya kace da mun an kaje wato ya ka an haɗe ni. Ka zo kawai da takardunka ya ka zan baka mukami kaza, zan baka mukami kaza, zan baka mukami. Kai ko ka zo in buɗe ma kamfaninka in ma sa ma hannu kaza kaza. Duk dai me kaya sai wannan gwamnatin ta faɗi. Ko da ta faɗi, kai kanka da ake cewa ka kai ga mukami kaza, sai ga shi wato ya kai sai ga ka gidan yari. Sai ka kawo ka ce ya ka ai da mun ci wallahi da zo na kai kaza, na kai kaza, na kai kaza. Duk ibada ka ta zanta banza kwata kwata, wato ya kawo misali baka tare da Allah. Faɗuwar zaɓe ba shi ya hana maka kaza ba. Allah daina shi ne ya hana maka ƙin jingina wani abu ka jingina shi ga wani mahaluki. Ka yi ƙarya kuma ka yi zalunci. Shi Allah da ya bayyanar da abu ka ƙi cewa shi ya bayyanar da abin, kai ne azzalumi. Shi ko wancan da kace shi ya ba shi ya ba, to ya ka za azzalumi. Ka je biɗa aure kace ya ka wane ya hana ni wato ya ka in auri wanci. Duk komai an abin nan abin ya tsaye saboda bai suna kaga abin nan bai ba. Duk sallar ka ta zanta banza. Ko ba ka tare da Allah iyaka alal misali. Duk ibada ka wato ya ka ta ne. Duk dai wanda ke kawo wani mai canfi, wanda ke cewa ba don kaza ba da abin nan kaza ya tabbata, to wannan bai tare iyaka da Allah. Shi ne annabi ya ce man taɗayyara, duk wanda ya canfi fa laysa minna, ba shi tare da mu. Babu canfi. Wa ma ahadun, in ji annabi ya ce ba ɗai illa wa fihi taɗayyurun, wa face sai canfi na tare da shi. Kowa yana to ya kada canfi. To annabi ya ce to amma ka saurara in wannan abu ya shigo ka. Walakin daga daimar wannan da to ya ka da kada qalbuhu anna shay'an yaluru. Haƙiƙan wani abu wato ya ka yana hana kaza, yana hana kaza, wani abu yana cutarwa. Gairun lahi ba Allah ba, far ya ƙul ya ce la ɗaira ko la ɗairu. Kai ka ba ya ka canfi kwata-kwata, babu canfi illa ɗairuka Allah, Allah sai canfinka. Kai ka hana abin Allah. Ka yi tsaye. Kuma duk ɗan halara ya ce ya kawo, wallahi ya kawo to ya kawo misali, duk halara ta hana wannan abu. Duk wanda bai jingina ga haka ba to ya ka ya zan aikin banza, to ya ka yake ya zan azzalumi, kuma zalunci shi sai ya koma mashi dun ya jingina abu ba ga wahallin inda bai jingina. Wanda ya yi abin ka zalunce shi, ya yi abu ka kicewa shi ya yi. Wanda kuma bai yi ba to ka ci amana shi, ka yaudare shi, ka zalunce shi, ka ce iyaka shi yayi. Ta ce wannan halara ce ta hana abin. Ko ka ce halara ce ta samar da abin. In ka zo duk wani abin da ya samu ka ce wa da ya samar da kaza, muddin ba kan kamala ba aka same ka, maganan nan ta kai cikin zuciyarka iyaka baka tare da halara. Kuma ka zama maƙaryaci, ka zama wato ya kami azzalumi, kana jingina abubuwa wahalar shi ba kuma baka tare da ita. Wala kaira, duk ni'imar da ta samu wato ya ka ce wallahi wato ya ka babu wata ni'ima, babu wata wato falala, babu wani alheri illa khairuka, wato ya ka sai alherin ka kai Allah. Kowane irin wato ya kami ni'ima ce, lahiya ce, samu ne, menene ko menene, wato ka jingina shi babu wato ya ka wani mai abin nan in ba Allah ba. Da kuma wannan abin ka cire shi kai mai muhalli, ka koma mushriki. Idan kahuri ne saboda aƙida ta da gaske yake shine haka, shi dama kahuri ne iyaka saman turba shi yake, ba shi da rahama Allah ko a zarra, iyaka jira ɗai ake iyaka ya mutu a yi wuta da shi, ba wata magana. In kuma kai musulmi ne kai haka, ka zan mushriki. Bayan ka zama mushriki baka tare da Allah, kana muridi kai haka ka jingina shi ba ga halara ba, Azzalimi wato iyaka baka tare da iyaka halara. Kuma haka yake. Ai wato mantawa kai, ai ka gani wato iyaka ka zo wato iyaka kuma ka tika tsariya. Wala ilaha wato gairuka, ka ce a'a, ba wani wanda ake bautawa da gaskiya to iyaka ta ama waninka. Ba wani abin nuhi cikin zuciya a ce shi ya kaza ko shi ya hana kaza, wurinka Allah kai kai haka. Ko duk wani wato samamme wannan abin kai ka samar da shi Allah, babu wani wato ya kawo wani samamme abu in ba kai ba, kai ka samar da wannan abu. Saboda haka duk mutanen ƙauye da suke cewa ɓarayi sun kashe su, ba su jingina abin ga Allah ba, to ba su tare da Allah. Duk wani masa'ibu da yake samu wato ya kawo mutum yana jingina shi ga muhallin nan da ya samai, bai tare wato ya kawo da Allah, sallar shi ta zanta banza. Shi na sa yanzu a lura wato ya kawo da kyau. Wato a zan kabin malaman tsuntsaye a hita mutum wato ya kawo malamai wato ya kawo mai ahlus shari'ati. Imanin mutane yanzu ya koma bisa ga ruwa. An yadda da mahaluƙatu wato ya kawo wai suke tasarrufi suke kaza. Duk abin da ya hito wato ya kawo sai a su bisa halitta. Duk abin da wato ya kawo sai a ƙarya ce. Kuma wato ya ka Allah sai ya ban mu da halittar iyaka mu gani, wato ya ka ya gani alal misali in halitta za ta iya mana wani abu. In wato ya ka kullum mu ƙara shiga cikin wahala ba. Har sai sadda muka saki halittar nan muka koma ma Allah iyaka da gaskiya muka bar ƙarshe ƙarshe. La yati bil hasanati. Shehu Ibrahim ya ce duk ni'imomin duniya gaba ɗaya kowane irin abu ne, ko da wani ne ya baka kuɗi, ya ce wallahi ba wanda ke zuwa iyaka duk gaba ɗaya wato iyaka da ni'imomi dukkansu, zahirinsu da baɗininsu wato iyaka alal misali. Wa ma'ana hakka zan wato kana nafsu ka kai kalbu ka kai wato iyaka ka kai akalu ka kai kalbu hakka kai ruhu hakka kai suru, duk wannan ni'imomi ne wato iyaka na wato baɗini hakka wuce ka kai ka fa ka kai ta tayya. Wallahi wato iyaka duk ba mai wato samar da su illallah. Duk wata ni'ima da kake ganin ta wato zahirinta kwata-kwata ba mai samar da ita illallahu sai Allah. Wanda duk ya karyata wannan abu ya ka shi ko zai mutu wato ya ka ba imani, kuma zai kwashi kashin shiga hannu. Wala yazhabu bi sayyi'a, ba wani wanda zai jaye wato ya ka abin da rayuwa ba ta so. Duk wani abu wanda iyaka rayuwa ba ta so, ba wani ƙato da ya isa ya ce iyaka jaye shi. An zo wato ya ka an saki Allah, an dogara da wasu ƙatti waɗanda yake ko shi ma buƙata ta iyaka ya kasa biyan ta. A zo ka ce wai iyaka wai har yanzu ya kame ya kaza ya sojoji ya gwamna ya kaza kaza. Mushrikai wato ya kar misali ko mai bautar lafiya wuce ku, ai bai tsere ku da kafirci ba. Ba iya ganin me an yi zamanin wato ya nan Sokoto, duk bala'in da ya sauka ya ka almisali ga masu mulkin amma sarkin musulmi abin da zai yi ce horo ya ce a yi ta sadaka. Wai an san wato ya ka almisali ba wani wanda ya iya kau da bala'i in ba Allah ba, komai ba shi hannun kowa, ba a nuhi wani sakare ba a ce ya kashi. Da an kama sarkan nan saboda cikin zukata an nuhi iyaka Allah, hukumar ta nuhi iyaka Allah, kuma duk talaka an nuhi Allah, cikin sakan guda wato iyaka bala'in nan sai a rasa inda yake, saboda an fuskanci gaskiya. To yanzu yaushe iyaka kwata-kwata an zo an lalace, an koma iyaka an bi duhu, an zo wato iyaka da misali ana ta zagin shugabanni gaban zagohi, ko su sun biya mu kansu buƙata, balle ka dogara da wani ƙato sakare gofi iyaka al misali, ka tabbatar da wato ka kama ƙarya. Duk wanda bai kama Allah ba iyaka ya kama ƙarya. Duk wanda bai kama Allah ba wato iyaka tun nan duniya iyaka alal misali ya gama wato lalacewa iyaka, kuma sai ya rasa hanyar da zai bi. Allah kawai iyaka za ka bi, sannan ka bi wato abin da ya azza ka, ka bi saman shi, abin da ya hane ka ka hannu. Shi ne ya ce wala ya zahabu bi sayyi'a, ba wani wanda ke tahiyar da shari kowane iri ne, amma a cikin wato ra'ayin ra'ayi ga ganin idanu illallah. To sai ya zahaba zalika an qalbihi, in ji wato ya ka shehu ya ce zalika wancan camfin In dai ka zo ka ce la ɗairu ko la ɗaira, ba wani camfi, wato in la ɗairu ka sai camfinka. In har kai haka ka ce duk abin da ka gani ka ce wallahi Allah kai ka bayyanar da abin, koma bayan imani kenan, a danan imani kenan, ka ce ya ka yadda da shi Allah ya bayyanar da abin. To wannan in yayi haka shine ya ce to zalika wancan da kake ganin wato wannan abin ba daga Allah yake ba, to sai ya zahabu da sannu zai gushe an kalbihi ga zuciyar shi, shi wanda yake ganin wani abu daga Allah bane, sai zan ya samu wato ya kame imani mai ƙarfi. To kuma wannan duka ma hadisai ne ya kame annabi ya huda haka, shi shehu ya ƙara warware abin ya kawo taki da abin. Bal antum, ba haka ba, wato su manzanni suke ce mu wato ya kako faru ku dai wato kun zama ƙaumin mutane ne musrifun, wato ya ka bishirkikum bi kufurkum, masu ta'adi, masu ɓanna, masu ƙetare iyaka, amma wato ya ka mi da shirka ku. Fa zalukum wato ya ka saboda wancanan ku ne wato ya ka mi shu'umuku dan gashin ku yake, amma la min qibalina, wato ba wai ta jihar mu ba, wato ya ka bal wato ya ka min jihatukum min haisu itiqadukum, ta bigirin wato ya ka aqidaku ya kawo muku wato ya kame haka. Haka nan wato kun wa qaba'ihu amalukum, da miyagun wato ya ka aikun ku. To dama idan mutum aiki ne bai da kyau, to shi ke sa zuciya sai ta zan bata da kyau. Shi sa wani wato ya ka sha'iri ke cewa idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawhumi. Yanzu in baccin ɓacewar zuciyarka ya ka alal misali, hayya za a zo a ce ka kana faɗa da matarka, har a zo wato a ce kana faɗa iyaka wato ya ka da ɗanka, har a zo a ce kana faɗa da makwaci da komi da komi, ba ka iya gane wato ya ka duk Allah ke bayyana da wannan iyaka abu bayan ka lalace ka koma baya, har a ce ya ka kana musulmi. To duk wanda ke ganin wani abu wato ya ka ba daga Allah yake ya ka wannan zuciyar shi ba ta da kyau. Saboda kuma iyaka abin da yasa zuciyar shi ba ta kyau, saboda aikin shi bai da kyau. Komai ka mayar da shi ga Allah. Wala duk wanda bai riki iyaka Allah ba, duk wanda bai riki iyaka Allah ba, wato iyaka alal misali sai ya koma banza banza wuhi, sai ya koma banza wuhi, sai ya banza zama banza wuhi sakar kowane ne. Kuma yana ce masa haka, falamma arada qatala rusul Isa, sadda suka nuhi wato kashe manzannin Isa, bizalika wato ya ka da wannan wato ya kawo aiken wato ya ka da manzanni suka zo suka isa musu da haka. Al-mu'min al-awwal, mai gaskanta na farko wanda aka zo bakin gari sai suka haɗu shi suka fara kiran shi zuwa ga Allah, shine Habibun Najjar. Min dakil alƙarti, can cikin alƙarya magana ta kace mai wato ya ka gidan can wato ya ka fada gwamna ya ce a kama su a kashe shi. Ko wal hali wa kana ra'in ya zo yana can yana kiwon mutum wato ya kame tumaki can yana can ya kama ude ne. Ya zo ce kai ya maganin manzannin nan ya ka can cikin, aka ce kai ai ana can wato ya ka abu ya kace mai ya kai inda ya kai har shamu ne iyaka yana ce iyaka an kama wato ya ka shugaban kasa ce iyaka a kashe su. Ya ce abin ya kai can, ya bar wato tumakin shi da komai tashi ya shaka da gudu. Ya ce ai mu ko da ake ganin mu muna nan iyaka daji, duk kowane irin mai mulki na nan ƙasar iyaka muna iya zuwa gaban shi wato ya ka ba bai gagare mu ba, ni ma ɗan ƙasa ne wato ya ka zan je, saboda me za a kashe su? Kaga gira wato ta me ta ɗauke su. To waje a rajulun.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعي قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
To wa ja'a rajulun, wato kaga yanzu wannan rajulun wato azimun inda Allahi ko karimun wato ya ka inda Allahi. Wannan wato ya ka nikira wato ya ka ta ta'azimi ce. Ashe nan wurin ya ka Qur'ani yana karanta ba akwai rijalul gaibi. Su mu wato ya bi rijalul gaibi liqillati ma'arfatin nas wato bihim. Kana tare da su, su ne wanda Allah yake nuhi wato ya ka alal misali. Ba don su ma da duniyar ta gushe, don su ake ruwa ake komi, amma baka san kana tare iyaka da su ba. Wani babban namiji inda Allah go iyaka Allah. To rajulu aka ce iyaka rajulu ana nufin na Allah wanda ya zan ya kasaita ya kai inda ya kai, kamar yadda wato ya kafa take. Waje sai ya zo mai a ƙasar Madina daga mahi nisa wato aka bi can, yana can yana kiwo iyaka dabbobin shi irin waɗanda ke ta can gari. Sai ya tambaye su ya ce ya magana, aka ce ina ana nan an kama su, ai ana can wato ya ka za a je a je su a kashe. Ya ce a kashe, sai ya bar dabbobi ya shata da gudu. Nan take ya je can wurin ya ka har wajen duk hukuma, ya je wajen shugaban ƙala ya ce ya ƙomi ya ku mutane na, ko ya ƙomi ya share wato ya kayan raba, ittabi'ul mursalin, ku bi manzanni mana. Yaushe za a zo a ce ya ka ku wani wai mulki ya ka alal misali wai dun kun ga ɗan wannan ɗan tasarrufin da ƴan daular da waɗannan ƴan ganyaye da iyaka Allah iyaka ya bashi kuke ganin kamar iyaka an bashi komi, ba ku san wato iyaka istidraji aka yi mashi ba. Waɗannan har abin bi ne iyaka za ku zo ku bi ƙarya, ku zo ku bi iyaka manzanni. Yana mai iyaka mai faɗa. Al-mab'usina, waɗanda suka zama abin aikowa ilaikum bil haqqi, zuwa gare ku wato iyaka da gaskiya, su za ku bi iyaka wato iyaka ba wasu sauna kai ba. Don kawai daular mutum iyaka musa kahuri bai da iyaka daula. To me ke gare shi iyaka da misali in ba istidraji iyaka da ya mutu wuta kai da shi. Da'ahum ila imani, ya kira su zuwa ga imani bil mursalin, da abin aikowa, al mab'usina, abin aikawa, ilaihim zuwa gare su bil haqqi, da gaskiya, ya kira su ya ce ya kasu gaskanta ya ka da su. Duk hadin haka ya ka alal misali in ba ka kai na Allah ba, ka kai inda ka kai ya ka gaban hukuma, kai ka san ba ta mi wato ya ka ba ta kura. Ce ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wanda duk aikin da yake maku yana yi bisa ikhlasi ko iyaka bisa fana'i, ko aikin nashi bai gani, wanda to ya ka bai tambayan ku wani jinga guda ga duk abin da yake faɗa muku yake muku, shi za ku bi, ba wani soko sakare ba wanda ya zama kare wanda yake iyaka duniya yake so. Bai tambaye ku jinga ala risalatihi akan saƙon da yake iyaka aika yake zarta muku. Alhali wa hum muhtadun, su kai su abin shiryatarwa ne ila khairi dini zuwa ga iyaka hiyan addini wa duniya ku wato iyaka da duniya ku shine iyaka me abin shiryatarwa zuwa ga hiyayyen addini ku bi shi ila imani wato iyaka zuwa ga imani bihi wato iyaka shi da tas'adu wato iyaka dun ku arranta. Haka yake faɗa musu. Faƙila lahu, sai suka ce a shin ashe kai ma nan ko da muke ganin kamar zaci iyaka kana tare da mu, ashe kai ba fatin mu kake ba? A anta ala dinihim, ashe kai ma kai kana bisa addinin su? Asha har shi ma ku gama da shi ka ku bar shi. Sai aka bi shi da gudu. Faƙala ya ce wa mali, ya ce kai na bi su, mi aggare ni la abudu allazi da ban bauta mu wannan da faɗar ni wato ya kai ya zan ya halicce ni bi anwa'il lada'if ga nau'o'an wato rausa san wato ya ka luɗufi ne wanda ya kai ni hagare su wa azhara ni wato ya kami ya zan ya bayyana da ni wato ya ka fi hala adami a cikin halin rishi. To mi ke gare ni ya ka zama bauta musu ya ka dun kuna wawaye gabiyai ku zo ku kama wasu iyaka abubuwa alal misali wanda wato ya kami da banza da wahi da su duk ɗaya ku ce ya kawo su ne ke tasiri kuna wani su shiga tuku. Yana faɗa haka la ma na abba mahani li gare ni min ibadatul mawjud da wato bauta ma wanda ya zama wato ya ka abin samu ne fi kulli halin min halati wa fi kulli halin min al-ahwali wa fi kulli waqtin wato ya ka min al-awqat wa fi kulli zamanin min al-azman wa fi kulli dahr wato ya ka min ad-duhur. Saboda haka ya ka mi mike gare ni ya ka da zama wawa sakare zan zan irin ya ka irin ku ga wanda ya cancanta ya ka ya ku huwa Allah Shine Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka. To sai in koma irin kuɗin kuna sakarkarin. Wa huwa allazi, shi Allah nan shine wannan da faɗar ni ya zan ya halice ni, wa azharani fi halal adam, ya bayyanar da ni a cikin halin adamiyya, wa ansha'ani min gairu sabiqin, ya zan wato ya farar da ni, ya ƙago ni ba tare da wato ya kawo wani wato rigayi ba da ya riga ya sannan ya ɗauki samfari na ba tare da haka ba. Wa antum kazalika, haka nan shi ma fadarukum, shine wato ya kai halicce ku, wa azharukum, ya zai ya bayyanar da ku wato fi halin adami, a cikin wato ya ka halin rashi, shine wato ya ka diyye muku ya ka haka. Wa ilaihi, wato ya ka gare shi da turja'una ake mayar da ku sakarkon banza. In an mayar da ku wato ya ka gaban shi, kun zo kun riƙi wannan ƙaryar banza da wahi, wanda zai hitar da ku ya ka gare shi? Muna hoji ya kawo misali, kuma Allah ke ya kawo wannan wato magana. Ba'dal maut, bayan mutuwa to ya ka za a mai da kuri ne. Fa yajazikum, yana saka muku bi kufurkum, wato da butulcewa ku duk ni'imomin da ya muku kufurce wato ku godiya ba. Haka nan ma wato wa shirkukum, da shirkar da kuka yi, kuka kama waɗansu wato abin banza wohi, kuka ce su an makasudin su an alƙibla, kuka saki shi Allah wanda wato ya ka ba su da komai, ya ka kuka mi kuka riƙe su. To ya ce wa maliya la abudu allazi fadar ne, kana haqquhu an yaqula wa ilayhi arji'u. Wato haƙƙi ne ya zama wace ya ka gare shi nake komawa. Sai ya ce ya ka wa ilaihi turja'un, gabiye a gabiya zuwa gare shi kawai za ku koma, ba ga wani shi ba. Walakin ƙala to in tafata ilaihi, ya waiwaya zuwa gare su ne ihtimamin bisha'anin, duk tsananin kulawa wato ga lamarinsu ne. Ya ka misali shi ne ce ya ka wa ilaihi, gare shi kawai turja'una ake mai da ku ya kawo waye sakarai, har ku zo wato ya ka alal misali dan wani abu wato ya ka misali wanda yake ya ka kai ma ka yi shi, har ka zo ka ce ya kawo shi ne wata tsiya ka bak wato ya kame mahalicinka.
أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Sadda suka hoda mai ya kawo wancan magana, ah, shi ashe kai ma kana bisa wancan addinin nasu, ashe duk tare kuke. Yanzu kai ba ka yadda wato ya ka allolan nan namu su ne ya ka allola. Eh, ashe kai ba ka yadda wato ya ka da wannan ya ka allolan namu su ne ya ka me, kai ba ka yadda da wani da kaza da kaza da kaza. Ya ce a attakir, eh, yanzu ku kun ga ina ruƙon wato alihatan asanaman min dunihi, ba Allah ba, an abu da ha in bauta masu, eh, jununan don hauka waga biya tan da wata ya kawo da misali irin taku. Ku kun ga za a yi haka, alhali ku ba ku gani irin rahmanu, idan mai rahama yuruni ya nuhi wato biluwin ya wato ya kawo da wata wahala, ya nuhi da dukkan wani ya kame kowace irin nau'in wahala duniyan au ukuran, shafa'atuhum, yadda kuke hudi wai suna ceto maƙaryata wato ya ka al misali, ku kanku maƙaryata, la tuguda anni, ba ta wadatar da komai, ba ta amfani na da komai, allati za antum wa da wannan da kuka jiya kuka ce iyaka tana yi da ƙaryar ku ta banza, ba ta amfanar da shay'in komai wato iyaka gare ni. Duk abin da Allah ya nuhi iyaka ya masibantar da ni da shi duniyan wato iyaka ga duniya iyaka ukuran koko iyaka lahira. Kuna ci aka nan miye za ta iyaka me ko wala yi zuri wato iyaka ba su tsabo ni Min luwihi, wato iyaka daga wato iyaka cutarwar shi Allah, wa karuhihi, da abin ƙin shi Allah, wato bi nasarihim, wato iyaka da taimakon nasu, wa shafa'atuhum, wato iyaka da ceton nasu, kama za'antumu, kamar yadda kuka riya da ƙaryarku. Balle fa innaha la shafa'ata laha asalan, ba wato iyaka ceto gare su iyaka asalan, iyaka ga asali irin waɗannan duk gaba ɗaya wato hasbun jahannama ne. To izan ai kau in har na koma kamar irin yadda kuka koma, na zan wato na riƙi wani Allah kamar irin yadda kuka riƙi iyaka Allah, kai har a ce wai na koma ni ko na tabbata lafi lalalin, a cikin ɗemuwa, a cikin ɓatta, wato iyaka da jahilci da hauka da rashin yadda ya kamata, mubinun wanda yake zahira, wato iyaka wato mai bayyana, wato iyaka mai ga dukkan mai hankali. Shi ke faɗa musu haka, ya ce kai ku sani waccan shirmen wato iyaka da kuke saman shi iyaka kuna ci an koma gare shi. Inni ni lalle amantu bi rabbikum, ni na yi imani da ubangijinku wannan wato khalaqakum, allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, walam takunu shay'an, ba ku zan komai ba, wato iyaka wanda mu'taddan abin lissahawa da shi wanda iyaka ya hito da ku fi halin wato adami, a cikin halin rashi. To na gaskanta da wannan wato bi rabbikum. Fasma'uni, wato iyaka ku ji ni, mana fasma'u, ku ji ni, wato fasma'uni fi wa'azi, a cikin wa'azi na wato iyaka wa nusuhi, da nasiha ta, sannan wa qabalu qawli, ku karɓi iyaka zance na da nake faɗa muku, in dai wato iyaka ku masu iyaka mai wato iyaka masu rabo ne. Suka ce kai don Allah iyaka yana ya dame mu da surutu, ka kore kan maza ku kama shi iyaka mai ku kashe shi a huta, mu zai ke gaya mana wani magana, shi har mai gaskiya ne. Farajamuhu, sai suka jehe shi, fa mata, sai ya mutu. Fa inda ma saqata, sadda suka kama jiwa ge goyo ka to kuka ce kowa ba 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 ba. Sadda ya faɗi, udkhilal janna, sai aka shigar da shi aljanna fil nan take, ikraman lahu, din girmamawa iyaka gare shi, yana faɗuwa ƙasa sai Allah ya ɗauke shi jiha aljanna. Ka ji kai wanda za ka bi inda ake samun bin buƙata. Wallahi duk wanda ya zai bai tsaya ma Allah ba iyaka al misali sai ya hi ko sai ya hi wato banza wuhi ko ma banza wuhi. Duk abin da za ka yi in dai baka ruhi Allah ba cikin zuciyarka, wannan abin da kake ko aikin ƙwarai ne ya kawo Allah sai haka hi banza wuhi ko ma banza wuhi. Ko wani irin abu da kake, ko karatu kake ba Allah ka nufa ba, wallahi ya kawo misali sai talauci ya dunkule ka. Duk abin da za ka yi wato ya kame za ka yi in dai baka nufi Allah ba, ka bar wato alƙiblar ka ba, ka bar damarka. Ƙila lahu, sai aka ce gare shi inda mautihi, nan gun mutuwar shi, aka ce udkhulul janna ikraman wato laka, shiga aljanna to kan girmamawa iyaka gare ka. Wakila waɗansu malamai suka ce shi ko wannan bawan Allah dakhalaha hayyan, ya shige ta hala kaunihi yana da rai, wato iyaka don girmamawa iyaka Allah gare shi. To kuma dibi irin yaƙin da ya wato iyaka kai ka san in bai narke ba ya koma iyaka Allah yake gani, ka san bai iya takaddama iyaka ga wannan har saboda suka yi suka ce kakku bashi kai. Ala sai wato iyaka ce lokacin da aka buɗe mai, domin duk wanda zai mutu kaf tun daga bakin farkon balagarka, duk aikin da kai wallahi iyaka sai Allah ya nuna ma kowane irin aikin da kai. In wato iyaka aiki ne na ƙwarai sai Allah ya nuna ma, in kuma aiki ne wato na banza sai ya mi. Don shi mala'iki da ya taso ya gane ka, ya ga wato irin aikinka, in aiki ne salihi sai ya rikide iyaka wato iyaka salihin mutum. In aikinka mugu ne sai ya rikide iyaka irin wannan mugun aiki. Alal misali, ba domin Allah na kwaci ƙarfin shi ba da komai da komai, da idan ka shatta da gudu, wato gudun za ka yi ko kibiya ba ta tsere ma, ko kibiya iyaka ba ta gudun ka, saboda ganin tashin hankali. In wato iyaka mutum ya ga miyagun ayyuka ne, ya ce ya laita ƙaumi, ya ce kai da a ce mutane na ya'lamuna suna sano bima ga abin nan da gafara li rabbi. Yana magana da nafsu ɗi ne, da ruhi ne, da akalu ɗi ne, wato iyaka da kalbu ɗi ne, da suru ɗin shi yake magana. Wannan lokaci yake iyaka magana da su domin ya tabbata wannan lokaci inda yake mutane ne ba su nan. Shi da a ce iyaka sun sani kai.
Bi gufranihi, duk ya nuna ma ɗan nan mazariya ne iyaka, sai na riƙe iyaka, to iyaka da filin ya hito da mazarin. Waje alani kuma iyaka Allah ya sanya ni bi ma ja'alani, da abin da Allah ya sani min al-mukramin. Yana daga cikin waɗanda wato iyaka al-mukramin, al-mu'min, wato iyaka al-musali, iyaka masu ni'imtuwa. Da a ce mutane na iyaka sun sani kai, wato yayi wato iyaka mi nidama, kamar nidama ne ba kawai nidama ne.
صدق الله العظيم.